Ɗawainiya da hidima da ka ɗauka, Allah subhanahu wa ta'ala kada ya gajiyar da kai. Lokoja ɗaya ne daga cikin ‘'ya'ya na Maulana Sheikh radiyallahu anhu, wanda a fili a ɓoye a koyaushe mutanen kuwa Allah ya saka maka da duk. Mai girma Madakin Lokoja yana tare da ɗan uwa Chairman Alhaji Raba da shauran tawagarsa, Alhaji Abdullahi Sanda, Malam Ibrahim.
Bai iso ba.
Da duk
Jikina dukan ko.
Allah ya bada hagu, Allah ya ba babban na wannan niyya da aka yi.
Malam. Kai.
Jama'a, ba da hanya ga wakilin shugaban ƙasa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya iso. Jami'an tsaro suna gaya wa jama'an da ke filin nan, to Allah su ba da haɗin kai don Allah.
Give way, give way, give way.
Bala ita
Da nasu ne.
Baya, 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 baya.
Sa mutane su zauna, a zazzauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna.
Allah za a zauna.
Sa mutane su zauna, a zazzauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna.
Allah za a zauna.
Aiki muka zo yi.
Kai, mai gyaran kyamarar nan hannunka, kyamarar nan. Ya
Weza, wannan ya tsaya gaban mai.
Ofisa, ka dan dare mana.
An tsare mana ba. Weza, weza, kuna gaba ku dinga gaya musu sun tsare mana.
Dr. Modibo daga Adamawa. Distinguished Senator Danjuma Goje shi ma ya kasance tare da mu kamar yadda tuntuni aka ambata. Mai girma shugaban kasa ya samu wakilci na ministocinsa guda biyu da suka hada da ministan kuɗi da ci gaban tattalin arziki Dr. Wale Edun da kuma minista wadda yake kula da harkokin kasafin kuɗi da tsare-tsare, Sanata Atiku Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, sun kasance suna wakiltar mai girma shugaban kasa.
A barin tashi ba. Barin tashi ba.
Akwai Sanata Binani wanda suna tare da shi Sanata Muhammad Haruna Goje.
Kai ne kake neman hoto. Kai kadai ne kake neman hoto. Mu ba neman hoto muke ba.
Ɗaya guda ba ya sha da kyan ban ka taɓa ni yayi.
Ba dukan ka ne ba, na dake ka faɗuwa da Wato, na dake ka kuma faɗuwa da
Wallahi in ka da kyan zan rama. Ba zan da ku ba wallahi. Bai kamata ka yi haka ba, za ka dake ni.
Ka zo ka tare mana hoto, kai kada kake neman
To amma da ka taɓa ni za ka yi kawo magana ne da
Ya ce na dake ka. In na dake ka faɗuwa da ka. Wallahi na dake ka faɗuwa. Ka ce na dake ka. Wallahi na dake shi faɗuwa.
Ka da mu gani mana.
Ka ce na dake ka.
Akwai mota
Ka zo kai ka tsaya ma.
Akai in kai hakan nan inda kai baka kyauta ba wallahi.
Tare hanya don
Allah ka daina tare mu. Kawai.
Ai ban tare ka ba, baka kyauta ba ne.
Ka shiga ka gani. Kai kada kake neman hoto. Ne mun ga
Zaki 08 a cikin gada don Allah ya tare hanya, ana roƙonsa da ya je ya daga mota a wannan wuri domin a samu hanya. Mai girma distinguished senator
Girman masallacin nan mutane ba su yi rabin Masallacin ba coordination ne babu.
shi ma mun kasance da shi a wannan wuri.
All these people ba sun zo gaba ne ba.
Yi mana. Wai na dake shi. Na dake ka ya faɗuwa da
A madadin babban yaya Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi, muna wa bakin mu barka da zuwa a wannan waje mai albarka, masallacin Maulana Sheikh Usman Bauchi. A wannan waje muna tare da mai girma gwamna Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir. A gefen shi akwai distinguished senator, Sanata Musa Rabiu Kwankwaso. Muna masa barka da zuwa tare da dukkan hidindimun da yake gaban shi ya yanke zo, muna masa godiya. Sannan babban tawaga da ta zo daga wajen mai girma shugaban ƙasa, tare da cewa ya aiko vice president da shi aka zo aka yi wannan jana'iza, amma ya ƙara aiko tawaga mai girma yanzu Ya aiko da minista na kuɗi gabaki ɗaya tare da minista na budget, yayanmu kuma gwamna na Kebbi State, Bagudu, Sanata Atiku Bagudu. Sannan a cikin bakin da muke da shi a nan, ina hango Distinguished Senator Goje, former gwamna na Gombe State. Sannan akwai Deputy Gwamnan Bauchi, sannan Distinguished Senator Shehu Buba. Sannan muna tare da Alhaji Bala Wunti. Muna kuma tare da manya-manyan malamai da suka zo daga waje. Muna musu barka da zuwa.
Yayin da manyan baki suka kasance a wannan babban masallaci, ana gudanar da tsari da shirye-shiryen yadda za a gabatar da addu'a. So muna roƙo jama'a wanda suke tsaye a baya saboda cikin masallaci a zazzauna, a samu waje a zauna. Cikin ikon Allah, in an gama tsare-tsare za a gudanar da addu'a. Kamar yadda muke gani tsare-tsare, mai girma gwamna ya yi jagorancin tawagan shugaban ƙasar Najeriya, wadda ministan kuɗi da ministan tsare-tsare suka zo a madadin gwamnatin tarayya. Sauran masu riƙe da sarautun gargajiya, masu martaba, duka an iso an taru. Fatan shine za a yi addu'a cikin kwanciyar hankali. Amma muna sanar da al'umma da Allah, waɗanda suke tsatsaye a baya a kan kujerun nan a zazzauna, addu'a za a gabatar. Da Allah, wanda suke bayan manyan baki, muna sake roƙo a tsuguna, za a gabatar da addu'a ne yanzu. Ana bin tsari da process na addu'a ne yanzu. Yayin da malumanmu da za su gabatar da addu'a suka gama zama, to za a tafi ga kai wajen addu'a. So a yi haƙuri a zazzauna da Allah. Wadda suke tsaye a bayan manyan baki daga nan, tunda masallaci ne, a yi haƙuri a zauna. Yawa, wadda suke tsaye daga nan a yi haƙuri a zazzauna. Yawa, in dai ba aikin jami'an tsaro ba, duk wanda suke tsaye a yi haƙuri a zauna. Addu'a za a yi, sai kowa ya zauna mu karɓi addu'a daga zaune. Muna roƙon 'yan agaji da suke cikin masallaci a yi haƙuri, in dai ba aikin tsaro kake yi ba, don Allah a yi haƙuri a zauna. Muna ci gaba da wannan sanarwa don Allah. Masu hoto dai da jami'an tsaro, da Allah a yi haƙuri. Yawa, ana tsari, ana process na yadda za a gabatar da addu'a. Fatanmu shine Allah ya ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yawa, can dai a zazzauna dai.
Jama'a, abin da ake ciki yanzu, adadi da aka bayar na ayi la ilaha illallah 70,000 sau 70 ɗin nan yana ci gaba. Ana son a ci gaba da yi kafin a zo a haɗa addu'a. Bayan nan akwai masu takaran Alkur'ani wanda tun da ake da su wannan aka fara.
A yau an ɗora a kan sauka 1000, ana so kuma a ƙarasa zuwa yadda aka samu, sannan za a zo a haɗa da shi za a yi wannan addu'a. A halin da ake ciki yanzu jama'a, ana roƙon dukkan wanda suka zo wannan wuri su girmama wannan taro, don wanda aka yi wannan taro domin sa, Allah ya girmama shi, kuma Allah yana son wanda ya girmama abin da Allah ya girmama. Ɗaya daga cikin girmama wannan taro jama'a shi ne waɗannan jami'an tsaro in suka ce ka tsaya a wurin da suka gaya ma ka tsaya, in a tsaye kake suka ce ka zauna, ka ba da haɗin kai ka zauna. In wani ya zo babba zai wuce, ka ba da dama a bashi ya isa inda ake so ya iso. Kamar yadda aka faɗa, wuri ne wanda ya haɗa da manya-manyan bayan Allah. Tawagar mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda aka ce, ya turo wanda mataimakinsa ne ya zo aka jagoranci yin sallah da shi. Yanzu ya turo manya-manyan ministoci waɗanda su ne zuciyar gwamnati, ministan kuɗi, ministan kasafin kuɗi, duk su zo su wakilce shi wurin zaman karɓar wannan ta'aziyya. Ga mai gayya da aiki wanda shi ne gwamnan jihar Bauchi, ta yake wa Maulana Shehu. Kun ga dai ba tsaye ba zaune tun da wannan abu ya faru. Tawaga ya yi mai ƙarfi na kwamiti mai ƙarfi, wane kenan a security jihar Bauchi da wane kenan a gwamnatin jihar Bauchi, yana cikin tawagar yin shirye-shiryen wannan janaza da karɓar ta'aziyya. Sarakunan jihar Bauchi gaba ɗayan su kowa da shi aka yi wannan sallah na janaza, kuma da su kuke ganin ake karɓar wannan gaisuwa. Za ka kai ɗan uwana, abin da ya wajaba a kanka, ba da haɗin kai wurin ganin ka girmama waɗannan bayan Allah da suka zo da alhinin wannan babban abin da ya faru. Muna marabtan kowa da kowa. Jagora Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mun ga ta'aziyyanka a shafinka na Twitter, mun ga ta'aziyyanka a shafukan jaridu, mun ga ta'aziyyanka a cikin wayanda aka yi na social media. Gashi yanzu da kanka ka zo, muna mara. Tsohon gwamnan jihar Gombe, masha Allah, muna an tuna min gwamnan ka na yanzu mai ci, Dr. Abba Kabir, da shi aka yi sallar janaza, yana cikin gwamnonin da suka halarta. Wannan duk tsayuwanka ne da ayyukanka da kuma nuna damuwanka da wannan uba namu naka. Allah ya saka maka da alheri. Muna maka wannan ta'aziyya. Sanata Shehu Buba da Sanata Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar Gombe, da Alhaji Bala Wunti, wanda shi ma tun ɗazu suke nan wurin suke karɓar ta'aziyya, ana yi musu ta'aziyya. Mai girma gwamna, wayannan sarakuna da ka ajiye cewa su zauna su karɓi ta'aziyya, da yawa daga cikin masu gida. Allah sakawa Sarkin Gamawa da alheri, Allah sakawa Sarkin Damban da alheri. Mu ma nan
da ya naɗin nan bai fi na bare biyo baya ba.
Ga jagoran mu Alhaji Ibrahim Shehu Dahiru Usman Bauchi, kowa ya fito nan ya ga irin ba tsaye ba zama wurin yadda yake karɓar waɗanda suka
Ga ya je kujera ya zauna.
Kuma ranka daɗe, mun ga shaida wurin tsayawanka akan dukkan wanda ke gwamnatin nan yanzu. In dai wane ne a gwamnatin nan yana wannan wuri, tun daga sakataren gwamnati, chief of staff, kwamishinoni duka, duk wayanda suke wannan gwamnati ga su, da su ake wannan abun. In ma ka tafi suna zama suna jiran ka. Na haka Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka musu da alkhairi. Da girma ma da ya maka ya excellency, muna sanar da kai Madakin Lakwaja, Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da dukkan tawagarsa akan wannan aiki na alheri. Babu abin da suka rage, kuma komai suna kai. Dan haka muna fata Allah subhanahu wataala ya cika
Kadai ne yake da kujera, sauran mutane a yi haƙuri.
Allah ya karɓa.
Shi kadai ne yake da kujera, sauran mutane a yi haƙuri don Allah.
Jagora ce ma Alhaji Baba ya ba muna maka ta'aziyya. Madakin Lakwaja, muna maka ta'aziyya. Darman Katagum, muna maka ta'aziyya. Makaman Dukuri, maraba da kai.
Muna maka ta'aziyya. Excellency, akwai ɗaya daga cikin kwamishinoninka, Hajiya Hajara Wanka, babu abin da bata yi ba wurin ganin ciyar da wayannan manyan baki da suka zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam. Wanne ne?
Khalifa Alhaji Ahmadu Rufai su ne suke gaisawa da mai girma gwamna don yi masa ta'aziyya. Gwamnan Gusau tun da muke tare da shi, shi ma a nan, Allah ya saka masa da alheri. Da ‘yan uwansa.
Salamu alaikum. Malam.
Your Excellency, ina farin cikin sanar da kai tawagar Gusau ƙarƙashin jagorancin gwamnan Gusau, wanda shi ma ɗaya yake wa Maulana Sheikh, ya zo da ‘yan uwansa wurin su takwas don alhinin wannan abu da ya faru. Honorable Magaji Getsa daga jihar Gombe shi ma yana cikin waɗanda ake wannan karɓar ta'aziyya da su a matsayinsa na gida, Allah ya saka masa da alheri. Mai alfarma sarkin musulmi ya iso, barkansa da isowa. Kuma ya hankali jama'a, ai ladabi, ai ladabi, manya ne a gaban ku. Da Allah ai hankali. Wai da suka rako sarkin musulmi, da Allah ku nutsu. Da Allah wanda suka rako sarakuna koma baya, a bawa dama wa mai alfarma sarkin musulmi da mai masaukinsa, mai martaba Sarkin Bauchi, wanda tun jiya yake nan wuri, da shi aka zauna, da shi aka karɓi ta'aziyar nan, ba shi dama. Mai girma Wazirin Bauchi, mai girma Galadiman Bauchi suke tafe da majalisar sarki domin marabtar sarkin musulmi mai alfarma. Allah ya saka maka da alheri. Wuri ya yamutse jama'a, a yi ladabi don Allah, a girmama manya, a girmama manya. Duk wanda suka rako masu martaba sarakuna su koma baya, su ba su dama su gaisa da mai girma gwamna. Maraba da Shatima Gusau.